شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Ta'ala da ya rayar da mu a wannan masallaci na Zone 3, Anguwan Wuse, birnin tarayya na Abuja a Najeriya, da muke gabatar da tafsirin Ramadan. Yau ma kamar yadda muka riga muka fara, za mu ɗora inda kwana a jiya. Za mu tashi a cikin Suratul Zumar akan aya ta 6, inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa: khalaqakum min nafsin wahida.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج، يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث، ذلكم الله ربكم له الملك، لا إله إلا هو، فأنى تصرفون.
A wannan aya mai tarin albarka da sauran ayoyin Alƙur'ani mai girma, Allah yana ba mu labarin irin yadda halittar mu 'yan Adam aka fare shi. Idan mun tuna jiya, Allah ya ce da mu shi ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya, kuma shi ke juya yini da dare, kuma shi ya hore mana wato ainihin rana da wata, kowannensu yana gudana ne bisa iko da umarni na Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma shi ne mabuwayi mai yawan gafara. To har ila yau ayan da ke wannan sura ta ci gaba da ba mu labarin, hatta labarin wato ainihin halittar mu mu 'yan Adam. Allah Ta'ala ce: khalaqakum min nafsin wahida. Allah shi ya halicce mu daga rai ƙwaya ɗaya tal. Dukkan masu tafsiri sun haɗu babu saɓani cewa wannan rai ƙwaya ɗaya tal wadda Allah daga wannan rai ya halicce mu shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Shi kaɗai Allah ya soma halitta. Kuma in ka bi wasu ayoyin na surorin za ka samu sunansa ƙarara. Wa iz qulna lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, wa 'allama Adama al asma. Kaga yayin da Allah ya gaya wa mala'iku cewa zai halitta a ban ƙasa na wadda zai zamanto khalifansa, suka ce, a za ka halicci wadda zai zo ya zub da jini, ya kashe rai, kamar yadda ake a yau? Sai ce shi ya san abin da ba su sani. Shi sa ya sanar da Annabi Adam bayan ya halicce shi sunayen dukkan abubuwa. Su kuma mala'iku aka tambaye su su faɗa, suka kasa. Kaga kenan akwai jarabawa.
Da ake yin jarabawa aji kafin ka tsallake. To tun tuntuni Allah Ta'ala ya yi jarabawa wa mala'iku, ba su ci ba, Annabi Adam ya ci, ya umarce su su yi sujjada ma Annabi Adam, suka yi, sai Iblisa ya ƙi. Tun daga nan muke da maƙiyi babba zuwa yau, har gobe, har Allah ya naɗe ƙasa da abin da ke cikinta. To daga Annabi Adam aka halicce mu shi shi kaɗai tal. Summa ja'ala minha zawjaha. Sa'an nan Allah daga Annabi Adam ya kuma wato ainihin yi ita Hawwa'u alaiha salatu wassalam, daga jikinsa aka halicce ta. Sai zanto an samu mutum biyu, da Annabi Adam namiji da Hawwa'u alaiha salatu wassalam ita ma kuma mace. To wa'annan su biyu su suka yi ta hayayyafa har aka kawo yau. Kenan asalin ɗan adam ma abu guda ne, da baƙi da fari da ja da dogo da kore duka, in dai ɗan adam ne, asalinsu Annabi Adam ne alaihi salatu wassalam. Allah Ta'ala ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum, yawa, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم.
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya ta farko a cikin Suratul Nisa, a sura ta 4 a cikin Alqur'ani mai girma. Kaga Allah Ta'ala ce, ya ku mutane, lallai kuwa mu muka halicce ku daga rai ɗaya. Wannan ran kuma aka halicci ya wato ainihin matarsa Hawwa alaihi salatu wasallam. Daga nan kuma aka yi ta halittar ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har gashi mun zamanto miliyoyi har ma biliyoyi. To kuma Allah Ta'ala yana sane da duk abin da muke yi. Allah mai tsaro ne, yana gani komai da muke yi, ba abin da ke wuce shi, ya sani. To shi yasa ɗan adam ya kamata ya bi Allah, ya yi biyayya ma Allah, ya bauta ma Allah, ya bi dokokin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Ta'ala ce, wa anzala lakum min al'an'ami thamaniyata azwaj. Allah ya saukar wa ɗan adam wato ainihin dabbobi na gida, domin akwai dabbobi na daji waɗanda ɗan adam ba zai iya rayuwa a tare da su ba kamar yadda yake rayuwa da dabbobi na gida. Wayannan dabbobi na gida dangoga guda wato ainihin takwas, thamaniyata azwaj, kamar yadda ya bayyana a cikin Suratul An'ami. To amma Allah ya yi dabbobin gida ne saboda ɗan adam ya more su. Malamai suka ce abin da ake nufi a nan, kamar yadda ya zo a wancan suran, shine Allah ya halitta ma ɗan adam wato ainihin raƙumi da raƙuma, saboda su ma su zamanto sun yaɗu. Sa'an nan da sa da saniya. Kaga mu nan ai mun fi sanin sa saboda yawansu da kiwonsu da moransu fiye da wato ainihin raƙuma, duk da wasu shashi na ƙasar nan su ma suna da raƙuma da yawa, irin ƙasan Kebbi, Sokoto, shanu sun fi yawa. Sa'an nan Allah ya mana wato ainihin rago da tinkiya. Kaga su ma wato ainihin dabbobi ne na gida wadda ake moransu. Sa'an nan akuya, Allah Ta'ala ya mana akuya, sa'an nan ya mana wato ainihin taure ko bunsuru a dangoginsu. In ka irga za ka samu kowannensu namiji ne da mace, kowannensu namiji ne da mace, har guda takwas na kayan a yanka a ci. Saboda ni'imar da Allah Ta'ala ya wa mutum na wa'annan dabbobin, sai ya kama su ya yanka, musamman raƙumi ko sa. Da za a bar ɗan adam da sa, ba zai iya da shi ba. Amma sai ka samu saboda Allah ya hore wa ɗan adam, sai ka ga abin nan yaro ɗan shekara 10, mace ma 'yar shekara 10, ko da ke akwai Fulani da yawa a nan wajen, ko ba Kanurai hala. Sai ka samu mace Bafulatana 'yar shekara 9, 10 tana koran shanu wajen 100, 200 ita kaɗai, da ɗan sanda, ɗan sandanta a hannunta.
Saboda ƙwarewa da horewa da Allah ya yi. Kuma tana jin maganansu, tana jin yarensu, ta san bukatansu. Wasu ma suna gaya min wata rana da irin wannan bayan suka ce hatta idan suna jin yunwa ko kishirwa ko in suka wani kuka, ta san irin kukan me yake nufi, saboda ni'imar da Allah ta'ala ya wa ɗan adam. To Allah ta'ala ce shi ya saukar mana da wannan cikin ni'imominsa. Allah ta'ala ya ci gaba da bayani a wannan aya, ya ce ya khluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin salas. Kaga an ambaci ɗan adam, sai aka koma ni'imar da aka mashi, sai kuma Allah ta'ala ya dawo kansa. Domin wancan halittar na farko wanda Allah ya yi na Annabi Adam da matarsa Hawwa'u, wadda suka yi ta yaɗuwa, to sai Allah ta'ala ya dawo da bayanin yadda yaɗuwan yake. Allah ta'ala ce mu muke halittan ku a cikin cikin wato ainihin mahaifanku, wato iyayenku mata. Yakhluqukum fi butuni ummahatikum, a cikin cikin mahaifiyarku muke wato ainihin ƙirƙiran halittan ku gaba ɗayan. Shi yasa ba namiji ke ɗaukan ciki ba, mace ke ɗaukan ciki. Sai Allah ta'ala ya kawo wannan a cikin Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani komai a cikinsa gaskiya ne. Allah ya sanya kowannenmu da wanda suka wuce, da mu da muke raye, da wanda za a yi nan gaba, a cikin cikin uwa ake wato ainihin halittar ɗan adam. Wannan ke nuna girman uwa da matsayinta babba, kamar yadda hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka nuna. Fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin, daga wani daraja na halitta zuwa wani daraja na halitta, wanda malamai suka bayyana wannan darajar shi ma na cewa tunda daga maniyi har ya maniyin ya cakuɗa ya zamanto guda-gudan jini, ya zo ya zamanto tsoka, har ma hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda yake bayanin maniyi kwana 40, jini kwana 40, tsoka kwana 40, sa'an nan a turo mala'ika ya hura mashi rai, wadda malamai suka ce daidai lokacin yana wato ainihin wata 4, don 40 40 guda uku za ka samu kwana ne 120, wanda shi ne wata 4. Wadda a yau a kimiyya bincike na ilimi ya tabbatar da haka, cewa motsin da yaro yake yi gabanin ya kai wata 4 a cikin mahaifiyarsa ta bambanta da bayan ya kai ainihin wata 4. Shi yasa malamai ma suke ƙoƙarin raba hukuncin wanda ya afkan ma macen da take da ciki har ta rasa abin cikin cikinta, ko tsoratar da ita, ko marinta, ko wani abu. Ake bambanta hukuncin kafin ya kai wata 4 da bayan ya wuce wata 4. Ce hukuncin daban ne, saboda a nan an riga an sa wa ya jaririn rai, rai yana tare da wannan jaririn, amma gabanin haka kuma babu rai. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin, zuwa ƙarshen ayan. Allah ta'ala ce, ya ku mutane, mu muka halicce ku. Wannan halittar da Allah ya yi sai ya bayani cewa yana so ya tabbatar wa mutanen da suke kokwanton tsaida su gobe kiyama. Ya ku mutane, idan kuna shakkan za mu tada ku gobe kiyama, to sai Allah ta'ala ce mu muka halicce ku daga ƙasa. Shine wannan bayanin na Annabi Adam alaihi salatu wasallam. Sa'an nan daga baya, daga mani, gudan jini, tsoka, har ya zo bayanin wasu za su, Allah ta'ala zai halicce su, wasu kuma za a yi barin su, har ma mutum ya zo ya zamanto ya girma, har ma ya zo ya zamanto yana rigima, kamar yadda ake ciki a yau. Da mutum ya girma, ya zama mutum, yana da hali, yana da dukiya, har ma ya dinga fito na fito da dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. To Qur'ani cike yake da ilimi na komai da ka sani. Babu wani abun da A duniya da za ka nemi iliminsa babu asalinsa a cikin Alkur'ani, babu shi. Shi yasa yau da yawa Turawa suke ta musulunta. Saboda me? Saboda karanta wasu ɓangarori na Alkur'ani wadda bayanin yanzu ma aka san shi, amma Manzon Allah sallallahu ya riga bayaninsa tun shekaru 1400 da fiye. Fi zulumatin salas, a cikin dufai. Ba an ce muna cikin mahaifin ba? Allah ta'ala ce a cikin dufai guda uku, duhu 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 guda uku, duhu guda uku. Yanzu shi ma ilimin zamani ya tabbatar da ɗan adam a cikin mahaifinsa yana cikin wato duhu guda uku ne. A an ka gama ce tana da ciki, to Allah ta'ala ya yi iko babba wadda ganinta ya isa musulmi mai imani ya san cewa Allah mai iko ne bisa kuma. Kaga rai ne da ita, kuma tana ɗauke da abin da ke da rai a jikinta. Haka za a yi ta tafiya, waɗansu a haife su a wata 7, wasu a wata 9, wasu a fiye. To wannan dukkan guda uku, malamai suka ce akwai duhu na wato shi karan kansa cikin da kake gani, ai ba ganin abin da ke cikin cikinta, wani duhu ne, wani sutura ne. Sa'annan akwai wani buhun da ya rufe shi karan kansa yaron mahaifa. Sa'annan akwai wani leda-leda wanda ya rufe yaron kafin mahaifa. Shi yasa malamai suka ce wa'annan dukkanin guda uku, akwai shi karan kansa arrahim, akwai batn, sa'annan akwai mashima, wadda shi wannan mashiman shi ne kamar leda-leda, wadda kuma kimiyya ya tabbatar da haka. Kafin shi karan kansa mahaifan akwai wani leda-leda, sa'annan mahaifan, sa'annan kuma ciki, duka Allah ta'ala ya ɓoye shi. Daga cikin dalilan da ake bayarwa shine yanayin da shi wannan yaron yake. Da baka mashi wannan duhun duhun ba, to ƙarfin shi bai kai ya ɗauki rayuwa ba, zai mutu. Ka haɗa shi da wani barazana wadda ba zai iya ɗauka ba. Shi yasa da za a fito da yaro a lokacin mutuwa zai yi, domin yanayin da zai faɗa a rayuwar mu ta duniya wadda muke rayuwa ba zai iya ba. Domin Allah yana abinsa cikin hikima wadda komai shi ya san hikiman da yi. Barka ga misali, yanzu a wutan jahannama akwai mala'iku a cikin wutan, su ba sa mutuwa. A ina zai mutu? Yana dealing da mutane a cikin wutan jahannama, ina mutuwa? Ai ba mutuwa. Shi wutan kaman kana ɗakin ka ne ai shi a wajensa. Amma da an jefa ɗan adam, bala'in da zai shiga, bai mutu ba, bai rayu ba. Amma shi wannan mala'ikan shi ba ruwansa, ba jin zafin komai, saboda yanayin ya dace da shi. Haka Allah ya waɗa a cikin mahaifiyarsa ya zanto yana cikin wani yanayi wanda ya dace da shi. Sai ya haɓaka, ya girma, ya girma. Wani tun yana wata 7 zai iya wato ainihin sajewa da irin rayuwar da muke ciki a duniya. Sai Allah ta'ala ya ga dama sai ya fito da shi. Wani da zai fito a wata 7 din bai kai, mutuwa zai yi. Shi yasa yanzu ai bature yake da wani incubator da an fito da yaro wanda bai abin da sai a ce aje a saka shi marmaza a ciki. Wani sai a saka shi sai mutu a cikin abun, saboda Allah bai ga dama ba. A kuma can da iyayenmu ba da ba incubator, sai a yi ta ɗumama shi, a ta ɗumama shi, sai ga Allah ya rayar da abunsa. Wannan kuma sai Allah ya ɗauki abunsa. Wato Allah yawa ɗan adam baiwa masu yawa a karan kansa da ya kamata ya yarda da Allah, ya bi Allah, ya bauta ma Allah daga irin abin da yake karantawa a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ta'ala ce zalikumullahu rabbukum lahul mulk, wannan shine ubangijinku mahaliccinku, mulki yana hannunsa, wato jujjuya al'amura a hannun Allah yake. Kisa wasu za a ba su kyauta na 'ya'ya maza zalla, wasu a ba su mata zalla, wasu a yamutsa musu, a ba shi 'ya'ya maza, a ba shi 'ya'ya mata, wani a hana shi ko ɗaya, ya nema ya nema ya nema babu. Wani ma har a je a sato mashi yaro, a ɗan cuwa-cuwa haka, a ɗan cuku-cuku, a ce ai ya haihu.
Duk cuku-cukun da za ka yi, idan ba ɗanka ba ne, kai ka san ba ɗanka ba ne. Allah ya gafarta mana. In kana jin tambayoyi na mutane a ɓoye, za ka ji mamakin wasu tambayoyi da wani zai zo yi maka. Wanda Allah ta'ala ya jarrabe shi da rashin ɗa, ya yi haƙuri, ta yi sanadiyyan abin da zai kai shi aljanna kenan. Ta yi sai a bashi ɗan ya fitine shi, ya zanto armed robber, ya zanto kidnapper. Gwamma bai zo ba. Saboda haka duk abin da Allah ya yi mutum ya yadda. Amma in ka dinga jin wasu tambayoyi na yadda za a samu ɗa a dole, sai abin ya baka mamaki. Amma wanda Allah ya ba kuma bai ma ɗauki abin da wani daraja ba. Ya yi su saboda shi an mar wannan ni'ima. ‘Ya'ya ni'ima. Allah ta'ala ce shi ne mai mulki, yana hannunsa, shi ke juya al'amura, shi ya halicci ɗan adam, shi ya yi wa'annan abubuwan da yake bayyana mana, ba waninsa ba. La ilaha illahu, babu abin da ya cancanci a bautawa idan ba Allah ba. Kenan akwai abin da ake bautawa ɗin ba Allah ba, amma ba su cancanta ba. Bauta na cancanta to babu wanda za a wa idan ba Allah. Amma bauta na son zuciya, to wannan za ka samu wasu bauta wa gumaka, wasu bauta wa aljannu, wasu bauta wa kaza, gashi nan dai kala kala. Amma na cancanta Allah kadai, babu waninsa. Saboda ma ko wannan ayan kadai da ka karanta, da ka ji yadda tarihinka yake, duk girmanka, duk matsayinka na siyasa, duk matsayinka na mulki, duk matsayinka na malanta, duk matsayinka na koma waye, ga yadda farkonka yake. To mu inganta bautanmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da yin ikhlasi. Fa anna tusrafun. Allah ta'ala ce, to yaya kuke karkacewa bayan wannan abun? Gashi mun muku bayanin ku, ba ƙarya a ciki. Bare ma wannan zamanin da na'urorin zamani ke tabbatar da wayannan abubuwan. Yaya kuke karkacewa? Ya kuke yin shirka? Ya kuke kin Allah? Yaya ba kwa biyayya ga Allah? Fa anna tusrafun. Me dalili? Ba wani dalili illa son zuciya da bin shaitan. In ba ka ba, ɗan adam ba da dalilin da zai sa ya bar Allah, babu shi. Ba kai kai kanka ba, ba kai kawo kanka ba, ba ka san yadda abin ya faru ba, ka dai samu kanka haka kawai, amma kuma ka ce ba za ka bauta Allah ba. Allah ya sa mu cika da imani.
We are starting from verse 6 of Surah Al-Zumar, where Allah subhanahu wa ta'ala says, خلقكم من نفس واحدة. Yesterday we read a verse where Allah the Most High told us that He is the one who created the heavens and the earth and whatever is between them. And also He is the one who wraps the night over the day and the day over the night and so on. Now, Allah is talking about our own creation now. What is the origin of our creation? Allah says, خلقكم من نفس واحدة. Allah creates you from a single soul. This single soul here is referred to Adam alayhi salatu wasalam, because he was the first human being created by Allah subhanahu wa ta'ala with his own hands and commanded angels to prostrate to him as a mark of respect for him because of his knowledge. To confirm this verse, Allah the Most High says in another verse, يا أيها الناس، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. So, O you mankind, you should fear Allah subhanahu wa ta'ala who created you from a single soul. Still, that soul in that verse 1 of Surah An-Nisa referred to whom? Adam alayhi salatu wasalam. ثم جعل منها زوجها. Thereafter he made from it, meaning from that soul, Adam, زوجها, its mate, meaning he created Hawa, the wife of Adam alayhi salatu wasalam, just as confirmed by that verse. وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج, and Allah subhanahu wa ta'ala produced for you from grazing livestock ثمانية أزواج, four pairs, meaning eight pieces. Camel, she camel, goat, she goat, and so on. These are the grazing livestock which are meant for us to rear them, sell them, slaughter them, eat them as food. Allah the Most High is the one who provides them for us in order to serve us, and also they are made subservient to us, whereby you see a small child controlling as many as 100 camels or cattle, controlling them, and he knows whatever they are looking for, what they need, and so on, depending on their own reaction. This is Allah subhanahu wa ta'ala who makes all these things for you. If it is not for Allah subhanahu wa ta'ala making them subservient and making us to control them, there is no way you can even control, even if it is a goat, talk less of a cow, talk less of a camel. So we should recognize this as a special favor from Allah subhanahu wa ta'ala. Again, Allah says, يَخْلُقُكُمْ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ. It is He who do creates you, فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ, in the wombs of your mothers, خَلْقًا مِنْ بَعْدِ خَلْقٍ فِي ظُلُمَاتٍ ثَلَاثٍ, creation after creation in three layers of darkness. Three layers of darkness. If not for Allah's wisdom, how can human being survive under that intense heat? Heat, layer number one, the stomach of the mother. Number two, the womb. Number three, also a balloon-like material where the child is wrapped inside. This is how Allah subhanahu wa ta'ala creates human being under one level of darkness above another, but still Allah the Most High provides him with his needs, with sustenance, and he becomes alive. And that environment, Allah the Most High made it comfortable for them, for a baby. It lives there, it survives there up to the moment when its mother is going to give birth to him. Who does this? No one is doing this except Allah the Most High. This indicates how mighty is Allah in terms of His creation, the wisdom of Allah subhanahu wa ta'ala in terms of His creation, which no one can know except Him. And all these things are being confirmed or are now confirmed scientifically that Quran has mentioned them so many years ago, and now the scientific world has confirmed them to be truth. Allah subhanahu wa ta'ala is great. So, as if you are asking question, this thing that have been mentioned of creating us from single soul, creating a mate from that single soul, providing for us grazing livestock, a male and female, up to eight of them, and also creating us in the womb of our mothers, one layer, creation after creation, one level after the other, from sperm to blood to clot and to flesh. It is Allah subhanahu wa ta'ala who molds us, who manipulates from one level, from one step to another until you become a full-fledged human being in the womb of your mother. Who does this? No one is doing this. So as if you are asking, who is doing this? Allah says, ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ. That is Allah subhanahu wa ta'ala, your Lord, who deserves to be worshipped. Lahul mulku, to him belongs the dominion, the control, the sovereignty in the heavens and the earth. Nobody shares anything of that between him and Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illahu, there is no deity worthy of being worshipped except him, Allah the Most High. Fa anna tusrafun. Then Allah the Most High is surprised. How are you being taken away from believing in Allah subhanahu wa ta'ala, from worshiping Allah subhanahu wa ta'ala, and you derail worshiping other deities, worshiping other objects apart from Allah subhanahu wa ta'ala? This is indeed very surprising for someone who has been endowed with intellect and all these things that have been made clear for him. Clearly, nothing you can contest among these things mentioned by this verse, but still you find human being with all his intellect, with all his capacity of thinking, now going low, worshiping an idol, carving a tree or a stone, and then he will be bending down, prostrating to that, This is indeed very, very dangerous for someone who knows no one does this except Allah, and he goes back worshiping other things beside Allah the Most High.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
To Allah ta
إنه عليم بذات الصدور.
To bayan ya nuna wa ɗan adam a bayyane, babu kokwanto ko shakka, cewa shi ya halicci ɗan adam, kuma ga yanayin yadda aka yi halicce shi, ga kuma matakan da ya bi har ya zo duniya. To kuma Allah Ta'ala yana mamaki bayan ɗan adam ya ji wannan ko ya san wannan, amma ya ƙi bautan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Akwai abin mamaki. To sai Allah Ta'ala ce duk da wannan bayani wadda aka yi wa ɗan adam, ko da yake wasu malamai na tarihi sukan ce ɗan adam daga biri yake, su ne biri ɗin, domin ba ka taɓa ganin biri ya gangaro daga daji ya zama ɗan adam. Wannan tatsuniya ce. To shi yasa akwai wasu bokon wanda gaskiya sai an goge su. In kana karantar da irin wannan fannin, sai ka gaya wa yara don su ci jarabawa, amma a gaya musu gaskiya cewa su ba biri ba ne. Kakanmu Annabi Adam ɗan adam ne tun asali, mu ba biri ba, su ne dai birai. Allah Ta'ala ce in takfuru, bayan wannan bayanin, idan ku kafirce ma Allah, kuka ƙi yadda da Allah, fa inna Allah ganiyun ankum, Allah wadatacce ne daga barin ku. Allah baya bukatan komai a wajen ku. Duk taron mu na duniya gaba ɗaya kaf muka taru, ba za mu ƙara Allah da komai ba. Allah ya wadata, Allah baya bukatan komai, da sallanka da azuminka da hajinka da komai da kake na ibada, Allah baya buƙata. Dan adam shi ke bukatan ka taimaka mishi da wani abu. Idan basarake ne, yana da buƙata, ya mafi buƙata. Idan shugaban kasa ne, idan gwamna ne, idan minista, duk akwai, duk da ka sani dan adam babba, yawan girmansa yawan bukatunsa. Amma shi Allah baya bukatan komai a wajen kowa. Shi yasa ya ce ganiyun ankum, wadatacce ne daga barin, ya wadata. Wanda ya zaɓi kafirci, gaskiya shi walakanta kansa, bai rage Allah da komai ba. Wanda ya ibada kuma shi ya ƙari kansa, ba Allah ba. Allah Ta'ala ce wala yarda li ibadi al-kufr, Allah bai yadda ga bayinsa su kafirce masa, ba kuma zai bari ba. Duk wanda ya kafirce ma Allah, har ya gamu da Allah yana kafirce ma Allah, to ba zai ji daɗin lamarin ba. Allah bai yadda ba. Kuma wannan sashin yana da tsanani, mutum ya haɗa wani da Allah, Allah ba zai yafe ba. Ka haɗa wani da Allah ko ka ce baka yarda da Allah ba, to babu gafara ga wanda ya wannan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya da ka haɗa shi da wani, amma duk wani abin da zaka wa Allah ba wannan ban ya ga dama sai ya yafe. Shi sa shi musulmi a koda yaushe al'amarinsa yana da sauƙi, domin ya yarda da Allah. Wa in tashkuru yardahu lakum, idan kuka gode ma Allah, mu bayin Allah muka ce Allah mun gode maka, Allah kai ka halicce mu, mun yadda mu bayinka ne, mun yadda za mu bauta maka, mun yadda za mu yi sallah, mun yadda za mu yi azumi, mun yadda za mu yi. Idan muka yi haka, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yarda da mu, kuma zai yarda da wannan ibadan da muka yi, kuma zai biya mu biya mai yawa. Amma wancan Allah ba zai yarda da shi. Sai Allah Ta'ala ce wala taziru waziratun wuzar ukhra, wata rai ba ta ɗaukewa wata rai nauyin abin da ta aikata. Duk abin da mutum ya aikata na ɓarna, to yana nan a kansa. Ga misali, Na ɗan da aka haifa ba ta hanyar aure ba. Ka san al'adunmu shine shi wannan yaron farko dai daman gaskiya shege ne idan bai da uba a shar'ance, ko da ya kama da ubansa, ko ba zai gaji ubansa ba, sai dai gaji uwarsa. To amma kaga shi wannan yaron a wajen Allah bai da zunubi, har limancin harami yana iya yi. Ba gaskiya ba ne a ce wai ai in an gano asalinsa kaza ne to da ba zai limanci ba, ba zai kaza kaza ba, ba zai, ƙarya ne wannan. Wannan abin da ya faru shi ba ruwansa, ba za a tambaye shi ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Ba a kama mutum da laifin da wani yayi wani nauyi, babu shi gobe kiyama. Kowa zai zo shi da kansa ya bayani. To shi sa ba a son kyamata saboda wani, ko a ce ai wani babansa ai kaza ne, ai mahaifiyarsa ai kaza ne. A'a, shi dai menene shi? Thumma ila rabbikum marji'ukum. Allah ta'ala ya ce sa'an nan izuwa Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka makomanku, marji'ukum. Ai ba wanda ya ce ba zai koma ba. Dama ai ba kai ka taho da kanka ba. Duk girman mutum, duk iliminsa, duk hayaniyansa, da za ka tambaye shi lokacin da ya taho, shi ya zaɓi ya taho? Sai dai ma ƙarya. Idan ya taho nan duniyan bai san yadda aka yi taho ba, ba shawaran da Allah ya da shi. Idan baki ne, idan fari ne, idan ja ne, idan mai tsawo ne, idan gajere ne, idan mai kiba ne, bai san yadda aka ba, shi dai ya taho kawai. Yasa dukan mu 'yan Najeriya, ba kai ka zaɓi a turo ka Najeriya ba, Allah ne ya zaɓe ka ka zanto ɗan Najeriya. Saboda haka ba za ka tafi ka gudu ka bar Najeriya ba, ka tsaya a gyara Najeriya tare da kai. Saboda Allah baya kuskure. Wasu ya yi su 'yan Nijar, wasu 'yan Chadi, wasu 'yan Saudiya, wasu 'yan Birtaniya, wasu 'yan Pakistan. Ka yi itizazi da cewa kai ɗan Najeriya ne, saboda haka Allah ya kaddara maka ka taho Najeriya, ba kai ka zaɓa ba. Kuma ɓarnan da ake a Najeriya ba zai sa ka ƙi ta ba. Allah ta'ala shi ya kaddara maka, ba zaɓinka ba ne. Saboda haka ka tsayu a cikin ta, kai duk abin da za ka yi na gyara ta kafin ka tafi. Kar mutane su dinga cewa ai kaza kaza, to kai kai kanka, kai ka turo kanka. To shi yasa Allah ta'ala ce za mu koma, kamar yadda muka taho ba zaɓin mu ba, haka za mu koma, ko an shirya ko ba a shirya ba. To ai da komawan ne kadai da da sauƙi. Allah ta'ala ce fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Idan an koma wajen Allah, Allah ta'ala ce da sannu zan ba ku labarin abin da kuka aikata dukan ku. Kowa za a nuna mashi littafinsa. Da ka je duniya kana Najeriya, ga abin da kai, ga abin da kai, ga abin da kai, ga in alkhairi ne ka gani, idan sharri ne ka gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kowanne za a nuna maka. Shi yasa tun daga yanzu ka zaɓi me za ka yi, me kake so a nuna maka. Innahu, lalle shi, damirin zai koma kan Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle shi Allah alimun, masani ne, sanin da baya da iyaka. Domin ana iya samun masana ɓangarori na rayuwa daban-daban: masanin likita, masanin gine-gine, masanin abin nan kasuwa, masanin Ƙur'ani, duk wani masani da ka sani akwai iyakan iliminsa. Amma shi Allah shi ne ya san komai, komai ya sani. Alimun bi zati sudur, daga cikin abin da ya sani, ya san duk abin da ke cikin ainihin kirazan mutane. Ya san ƙirjin mutum, da wani fata nan ya rufe, ga wasu ƙasusuwa can an jera su, to can can ciki abin da ke ɓoye Allah ya sani. A cikin ma ainihin abin da kake nufi Allah ya sani. To me za ka ɓoye wa Allah? Yasa an kai ka kotu, alkali bai san abin da ke cikin zuciyanka ba. Sai dai ya ce lauya ku yi surutu, wannan ku yi bayani, wannan ku yi bayani. Ya duba turancin, ya duba inda turanci ake a wajen, duk turancin ya tattara su, ya lissafa, Ya koma ya duba takardu, ya duba littattafai, ya dawo, ya ce a sake ɗagawa, a sake dawo, a sake ɗagawa. Kai, wata rana sai ce yau an gama, wannan a kai shi Kuje. Shi ya ba zuciya gani ba, ayyukan da aka mai bayani. Shi yasa shi ɗan adam bai sanin abin da ke zuci. Shi yasa Annabi Muhammad sassan idan ya yi hukunci sai ce ni ga abin da na gani, abin da ban sani, abin da ban sani ba kuma shi Allah ta'ala ya sani. Har yana cewa idan na yanka ma wani haƙƙin wani a hukunci na, iya sani na, to gobe kiyama za ka mai da wannan haƙƙin. Shi sa kar ka je wajen alkali ka iya surutu, kana da lauyoyi san san, shi wancan bai da san ko ɗaya. A ba shi gaskiya, a hana ka gaskiya, to za a sake ta gobe kiyama. Saboda masanin can cikin zuci ya san komai da aka yi. Shi sa alkalai suke shan wahala, dan abin da baka wajen kai zaka huta, akwai tashi hankali. Wata rana wani yana ba mu wani kisa na wani alkali kwararre. Aka kawo mashi mutane, ka san ɗan adam da son kuɗi, musamman 'yan Najeriya akwai son kuɗi. Ashe ya ba shi kuɗin, ya karɓa, amma ba shaida, ba a yi rubutu ba. Shi yasa musulunci ake so a yi rubutu. Har suka zo gaban kotu, gaban kuliya, ya ce a lambaran ba a yi ba. To kai waye a wajen? Ya ce ba kowa sai Allah. Kai an baka? Ya ce a'a, ba ba shi sam, ba a yi haka ba. Aka yi, aka yi, ce a'a. Alkali ce to kai mai kuɗi, a ina aka yi? Ya ce a gindin wata itaciya. Kana iya tuna wajen? Ya ce na iya tuna wajen. Ya ce tashi ka je wajen. Sai kuwa ya tashi ya kama hanyar wajen. Shi wancan yana zaune ana ta waɗansu al'amuran na hukunci, wannan ma ya zo a gama wannan, shi yana zaune can. Alkali tambaye shi, ce kai, wannan mutumin ya kai wajen itacen nan kuwa? Ya ce bai kai ba, don akwai nisa. Kaga ai magana ta kawo. To shi sa alkalai ƙoƙari kawai suke, wani Allah ya bashi hikima, ya ganin da ya gano gaskiya. Shi kenan aka sa a je a dawo da wannan mutum, magana ta tabbata. To bai baka kuɗi ba, ka san ina bai kai wajen ba. To amma shi Allah babu wani magana, kawai an kawo ka, an kawo ka. Duk abin da ma baka yi ba ya sani, bare wanda kai. Jama'a, ku dubi yadda Allah ya mana bayanin halittar wanda ya irin wannan. Kai har kana da inda zaka buya? Wanda ya riƙe sama tana nan a tsaye bata faɗo ba akan mu, wanda ya shimfiɗa ƙasar da muna taka kullum muna ganin ta bata burme ba da mu. Akwai inda zaka shiga? Allah ya sa mu cika da imani.
Does an atom weight of evil, yarahu, he will see and he will receive the appropriate recompense of that deed. ثم إلى ربكم مرجعكم. And thereafter, unto your Lord Allah subhanahu wa ta'ala is your return, meaning you are going back to Allah the Most High. As you came to this world without notice, without your own approval, so Allah subhanahu wa ta'ala will take you back to Him, whether you like it or not, whether you are ready or not, whether whatever, turja'un, you are going to be taken back to your Lord is marji'ukum, your return, whether you like it or not, it is just a matter of your term. If your term expires, then you definitely go. فينبئكم بما كنتم تعملون, and Allah the Most High will give you account, will tell you and explain to you what you have been doing of either good or bad. Everything has been documented, recorded, and reward is allocated or sin is allocated accordingly. إنه عليم بذات الصدور. Certainly Allah the Most High is the knower of ذات الصدور, what is in the breasts, what is in your chest. Your chest houses some delicate organs. Your liver is there, your lung is there, and the whole engine, meaning your heart, is there. So Allah the Most High knows what is there, and also He knows what you conceal in your heart of either good or bad, of either righteousness or evil, and so will you receive recompense of your deed. Therefore, Allah the Most High is all-knowing. We should believe in that
So that whatever we hide in our heart, we should not deceive ourselves that no, Allah does not know what is in my heart. No, Allah knows because He is the creator of that and He knows better what is in our breast more than ourselves.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
To Allah ya tsare mu, domin ɗan adam kana ganin sa wato ba mai iya masa idan ba Allah ba. Yana da wuyan sha'ani a cikin halittun Allah. Ɗan adam yana da wuyan sha'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi. Idan cuta ko wata jarabawa ko wani bala'i ya kama ɗan adam, durru anan ya ɗauki dukkan abin da ɗan adam bayi so, ko ya zanto cuta, ko ya zamanto rashin lafiya, ko ya zamanto talauci, ko ya zamanto wani bala'i da Allah ya jarrabe shi da shi. To me zai yi idan wannan ya faru na wannan cutan? Allah ta'ala ya ce da'a rabbahu muniban ilai, sai ka ga yana ta addu'a, yana kiran Allah, yana karkata zuwa ga Allah. Kana ganin shi a masallaci sabon farko, yana azumi, yana tahajjud, yana zikiri, yana istighfari, yana cewa malamai ku yi addu'a. Wani ma ya taɓa zuwa ya ce, malam, addu'a nan ana yi kuwa? Don har yanzu ba a samu ba. An sa kwangila, abin ya tsaya cik, kuɗin ya ki fitowa, ya buga ya buga ba kuɗi. To malam yana addu'a ba, kai ma kana addu'a, kowa ma yana addu'a, sai Allah ya ga dama. Wasu idan Allah ya jarrabe sun fi zamantowa ustazu, sai gan shi a masallaci kullum, amma ba idan Allah bane, saboda wannan buƙatar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai ka samu ya karkata zuwa ga Allah muniban ilai. Sai Allah ta'ala ya ce thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yaɗu ilayhi min qabl. Idan Allah ya biya mai bukatunsa, idan wani dukiya ne makale sai dukan ya fito, idan wani siyasa ne yana ta campaign yana faɗuwa, ya nemi rab ya faɗi, ya nemi kaza ya faɗi, yanzu kuma ga siyasan ta zo ga dangana. To malam, ka fa san wancan shekara na da suka wuce haka muka yi ta yi, abin ya gagara, dan PDP ɗin nan ya buge ni, ko kuma dan APC ɗin nan ya buge ni. Yau dai yanzu ai ta addu'a, mu za mu shiga, ku ku dinga addu'a. Wani malami mai ce muna kan buzu yanzu, an gane ko ba kafet ba, kan buzu saboda addu'a. To da zaran ya samu abin da yake so, aka ba shi certificate of return, ba za ka shi a masallaci ba, sai dai ka ga an so mu tara wasu 'yan turanci, an so mu haɗa party, an so mu haɗa clique, an so yadda za a yi kuma a danne haƙi, an so mu ƙoƙarin sai an tara duniya. Da magana addu'a kuma sai dai an haɗu da malam wajen ɗaura aure, wale ka ta ai na ji ka abubuwa dai sun yawa, abubuwa sun yawa. Yanzu ba ganin shi a masallaci saboda abubuwa sun yawa. Malamai suna ganin abubuwa da yawa wajen maganin addu'a. To shine ɗan adam idan yana nema ya ta gaya ma Allah, ya ta matsa, ana bashi sai bijire. Da yawa cikin 'yan adam za ka samu haka, yana samu zai ga ba ruwansa. In ka ce ranka ya matan nan da ake yawan haɗuwa, ya ce a ai larura shi ne zai gama larura yanzu, ba kai ne za ka gama shi larura. Ɗan adam yana da ban mamaki cikin lamarinsa. Kuma abin da zai baka mamaki, yawanci waɗanda Allah ya wa ni'ima fiye da sauran jama'a su suka fi bijire ma Allah. Wadda Allah ya ma ɗaukaka, ya masu kuɗi, ya masu matsayi, ya masu, sun fi bijire ma Allah. Duk da yanzu abin za ka samu talakawan ma an bijire, ba nan ba can kenan. Allah ya sauwaƙe.
Wannan irin ayoyin abin da suke karanta da mu shine kada ka yadda ka dinga roƙon Allah abu ya zo ya baka, sa'an nan ka yi baya wajen bauta masa. Ƙaruwa ya kamata ka yi. Idan da kana zikiri kaza ka ƙara, idan da kana nafila kaza ka ƙara, idan da kana taimakawa mutane kaza ka ƙara, ba wai ka yi baya ba. Allah ta'ala ce na sai manta ma kana yad'u ilaihi min qablu, sai manta da abin da da yake roƙa shine Allah tabaraka wa ta'ala. Wasu ma abin ya kai su ga waje lillahi andadan, sai ya sa ma Allah kini, wato abokin tarayya, liyudilla an sabili, saboda ya ɓadda shi daga tafarkin Allah tabaraka wa ta'ala. Yana musulmi ya koma yana shirka, yana musulmi na ƙwarai ya soma zuwa wajen bokaye, wanda bai san boka ba, amma tun da ya ɗanɗana matsayi babba, to yanzu an ce mashi ba in yana so fa kar matsayin nan ya ƙwace, to ya je wajen bokawa ne. Sai ga mutum ga alamun goshinsa na sallah, amma ya je wajen boka, yana neman sanata ko yana neman abin nan rep ko yana neman wani ɗan assembly ko yana neman wani assembly ko yana neman wani makami a gwamnati. Iyayen mata su ne customers mafi yawa na bokaye, kwastomomi ne wanda ke ba sa nan amma za su ji. In Allah ya gafarta mana, amma ba dukansu ba. Ka san wani abu in ka faɗa sai ka yi istisna'i, in ba ka yi istisna'i ba sai ka samu mushkila. To ba kowa ba, wasu daga cikin bayi haka suke, sai su koma shirka. To Allah ta'ala ce to ga shela, kul ka gaya masu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tamatta bi kufrika qalila. Allah bai hana ka ba, je ka ji daɗi da kafircin da kake yi, amma ka sani daɗin nan ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne daɗin da za ka ji, ba mai yawa ba ne. Idan ka zaɓi ka saba ma Allah, saboda Allah ya ma ni'ima, Allah ya ma lafiya, Allah ya ma matsayi, Allah ya baka kuɗi, ya ma gida, ya ma abin hawa, to shikenan ka je ka ji daɗi. Daɗin ɗan kaɗan ne, daɗin duniya ko kana so ko baka so kaɗan ne. Shekaru nawa ne? In an baka da yawa shekara 100. Amma Annabi Muhammad sasan cewa ya 60 ne zuwa 70. Duk wanda ya kai 60 to ya je ajiye da kafaninsa a gida yana tuna ma kansa. In ka haura 70 to kai kawai an ƙara ma ne bonus. To amma ga wanda a ƙara ma bonus yana nan yana ta rikici, yana rikici wayan siyasa ga shi a gaba gaba ana ta bala'i. Allah ya sauwaƙe, Allah tsare mana imanin mu. To Allah ta'ala ce ka ji daɗi kaɗan, innaka min ashabin nar. Allah ya kare mu. Wadda ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, Allah ya bashi, ya mai matsayi, ya ƙi bin Allah, to Allah ta'ala ce je ji daɗinsa, tunda daɗi yake so na duniya. Amma tabbas innaka min ashabin nar, wanda ya haka yana cikin ma'abota wutan jahannama. Allah ya kare mu.
Human being or man is stricken by dur, hardship, either sickness, poverty, and any form of tribulation. دعا ربه منيبا إليه. He turned totally unto Allah subhanahu wa ta'ala, muniban ilayhi, asking Allah the Most High for solution and way out to that problem. This is the nature of human beings. Some can only behave and worship Allah subhanahu wa ta'ala when they are in hardship. But in as much as they are in affluence, they are in prosperity, you never see them worshiping Allah the Most High. That's what Allah says, ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِّنْهُ نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو إِلَيْهِ مِنْ قَبْلُ. Then thereafter, if Allah subhanahu wa ta'ala bestows ni'mah on him, from him, that is from Allah the Most High, نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو, he forgets what he used to call and invoke min qablu, before that time. This nature of human being, and is practical. We have been seeing and we are still seeing such human beings. When he is looking for something from Allah subhanahu wa ta'ala, either position, wealth, or whatever, you see him being righteous And devoted to Allah the Most High, he will not miss prayer. Not only missing prayer, he will not miss the first row. And he will even ensure that he is one of the three people behind the Imam to ensure that he is a confirmed Ustaz. But thereafter, if Allah the Most High answers his prayer and he grants his request, if it is politics, for example, he win his primaries. After winning primaries, then he gets his certificate of return. From there, he returned to his disbelief and also disobedience to Allah subhanahu wa ta'ala. Maybe that's why they call it certificate of return. Because for some, they have already returned, and from there they will not come back again until the end of his tenure. He will also return again. It is not all the politicians. Some have more iman and more commitment than even some imams. But there are people who are like that. Whenever they are looking for anything good, it is then you see them worshiping Allah. If they get it, then they will forget Allah subhanahu wa ta'ala. Allah the Most High says, وَجَعَلَ لِلَّهِ أَنْدَادًا. Then he also attributes andada, associates, equals to Allah subhanahu wa ta'ala from among his creations. لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِهِ, for him to mislead and to misguide from the way of Allah subhanahu wa ta'ala. So if this is what you have chosen for yourself, disbelief, then قُلْ تَمَتَّعْ بِكُفْرِكَ, continue, go ahead. Continue enjoying but a little enjoyment with this your disbelief. إِنَّكَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ, you are a confirmed inmate of the hellfire. Allah subhanahu wa ta'ala has decided. If it is disbelief you have chosen for yourself, go and enjoy your disbelief. Go and transgress beyond all the limits set by Allah subhanahu wa ta'ala, but that will be for a very little time. You may be granted as much as 100 years or something of that nature, but it is either 60 or 70. Though we do not want to die, but that's how it is. The Prophet ﷺ has confirmed it. There was a time in our weekly tafsir, Malam was not around, so I conducted the tafsir. Then I was interpreting أَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ فِيهِ مَنْ تَذَكَّرَ وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ. What is that nadhir? Scholars say that it is age of either being 40 or above. That is the nadhir. So I said, whoever is 60 or 70 is taking bonus, is taking arrears. So it was coincidentally someone, very good elder. Then he listened to the tafsir. Immediately he called me. "Malam, mun ji abin da kace, sai ka zo ka kashe mu." He said, "Sir, I'm very sorry. I'm not the person who said it. It is the Prophet ﷺ said that you are taking bonus since you are above 70. But still, I'm sorry for saying that you are taking bonus." May Allah subhanahu wa ta'ala forgive us. May He increase us in iman. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our righteous deed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.